Ko shakka babu, babu abin da zai sa mu ajiye makamanmu muddin dai akwai mutane a cikin ƙasar Najeriya, sannan kuma akwai masu mulki a cikin ƙasar Najeriya, sannan kuma akwai masu kuɗi a cikin ƙasar Najeriya. Wannan bayyanawar 'yan ta'addan ƙasa Najeriya kenan waɗanda aka buƙaci su ajiye makamansu kafin zaman sulhu. Yanayin yadda suke mayarwa da gwamnatin ƙasar Najeriya martani ya tabbatar da cewa ba sa tsoron duk wani al'amari da za a ce an haɗo da ita kanta gwamnatin ƙasar Najeriya. Sannan kuma ba sa shakkar dukkanin irin wani hukunci da za a yanke musu a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin da suke aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum, da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran, masu sauraron mu ne da kullum. Mun gode. Hakika akan al'amarin da ya shafi taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasa Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin kuwa a yanzu haka ba sai gobe ba, an ci gaba da aiwatar da sababbin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba. Wanda a yanzu haka su dai 'yan ta'addan ƙasa Najeriya sun ƙi ajiye makamansu a dangane da zaman sulhun da ake so a yi masu tsakaninsu da su kansu sojojin ƙasa Najeriya. Wai wajen ganin cewa idan sun ajiye makaman nasu, lalle babu shakka suna da hujja babba wacce take nuna cewa za a yaƙe su. Wanda kuma wannan hujja waɗansu mutanen suke ganin cewa ba hujja ba ce. Su duk al'ummar ƙasa da suke rayuwa suna rayuwarsu cikin farin ciki da walwala da kwanciyar hankali, menene abin da ya sa ba a yaƙe su ba? Su suke zargin ganin cewa za a yaƙe su idan sun ajiye makamansu, wanda suka kawo hujja tare da dokaciyar cewa idan suka ajiye makamansu, ko waɗansu 'yan ta'adda a cikin daji waɗanda su ba su ajiye makamansu ba, sannan kuma waɗanda suke so su ga sun kawo ƙarshen su, sun kashe su da su da iyalansu baki ɗaya. Shin wace irin dama ko kuma wace irin hujja za su ba su na cewar za su iya dakatar da su? Babu wani abu da zai sa su iya dakatar da su. Dole sai sun iya cin masu a lokacin da su kansu 'yan ta'addan suka yi kansu, duba da ganin cewa su suna da makamai, su kuwa ba su da makamai a hannuwansu. Wannan shine bayanin da suke bayyana wa gwamnatin ƙasa Najeriya tare da fahimtar da shi kansu su kansu sojojin na jihar Katsina, tare da nuna musu cewa hakika idan dai har aka yi haka, to fa lalle babu shakka za su iya komawa cikin ruwa. Wannan ya tabbatar da cewa dole sai an bar waɗannan 'yan ta'adda sun cika irin ƙudurinsu da suke ɗauke da shi a dangane da kawo ƙarshen dukkanin wani al'amari na Bahaushe a cikin ƙasar ta Najeriya. Dai kuma abu ne wanda ba zai yiwu ba. Tuntuni dai su kansu 'yan kidnapping ɗin sun daɗe suna alakanta kansu da su kansu Fulanin ƙasa Najeriya, tare da bayyana wa duniya irin yanayin yadda aka kashe musu 'yan uwa matsayinsu na Fulani, wanda kuma suke so su ɗauki fansa. Sai a yau muka jiyo cewar sun ce za su tuba, za su bi Allah, su bi ma'aiki, su daina aiwatar da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma a yanzu ake ganin cewa shiri ne mai kama da talala wanda suke yi wa jami'an sojojin ƙasar Najeriya a dangane da ganin cewa sun faɗa domin su hukunta su. Lallai babu shakka wannan shine irin ƙudurin da yake ran su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, tare da ganin cewa sai sun kawo ƙarshen dukkanin waɗansu mutane waɗanda suka kasance ba sa goyon bayan su akan al'amarin ta'addancin su da suke yi na yau da kullum. Abinda suke so su nuna wa duniya cewa su fa ta'addancin duk da suke yi akan daidai suke, sannan ko babu gudu babu ja da baya, yanzu ne ma suka fara ta'addanci. Wannan hujja da suke so su ba gwamnatin Najeriya ta tabbata hujja ce babba, wanda kuma aka tabbatar da cewa su kansu 'yan ta'addan ai abin da suke nufi kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suke so su kawo ƙarshen gwamnatin ƙasa Najeriya, sannan kuma su cusa mata baƙin ciki da a ƙanikayi a dangane da al'amarin da ya shafi zaɓen gaba. Domin kuwa babu mutumin da zai zaɓi wannan gwamnati tunda dai ya ga irin yanayin yadda aka yi ta'addanci tare da kashe masu rayuka da ake dama. Batu na yunwa ko ba sai an ce komai ba. Wannan kuma mutane duk ba za su ɗora wa 'yan ta'addan cewa laifinsu ba ne, lalle laifin gwamnatin ƙasa Najeriya za su gani, wanda a tunaninsu ita ce wacce take da alhakin kare su, kuma ba a tunaninsu ba, tabbas zahiri haka al'amarin yake. Dai gwamnatin ƙasa Najeriya ita take da alhakin kare al'ummar da suke cikin ƙasar ta Najeriya, amma idan muddin ta kasa kare su fa lalle babu shakka za su ga cewar kamar wannan gazawarta ce, sannan kuma sakakinta ne. Wanda a kullum su kansu 'yan ta'addan ake ganin cewa ai yaran gwamnatin wannan gwamnati ne ta Najeriya. Domin kuwa irin hare-haren da ake kai wa 'yan ta'addan ya ci a ce a yanzu gabaki ɗaya dukkanin wata tawaga ta 'yan ta'adda an karar da su. Sai dai kuma sai ka ji an ce an kashe wani, an kashe wani, sai a haɗa wasan kwaikwayo, wanda ko babu wani wanda aka kashe. Wannan al'amari ne wanda aka tabbatar a yanzu haka a dangane da gwamnatin ƙasar Najeriya.
Wanda aka tabbatar da cewa tana cewa an kashe ɗan ta'addawa ne, sannan kuma an kashe wani, an kashe wani, amma kuma idan ka je ka bi diddigi ba za a ga an kashe wa'annan 'yan ta'addan da ake ambata maka ba. Wannan ya ba da damar mutane suka fara fahimtar cewa lallai gwamnatin ƙasar Najeriya akwai wani lauje cikin naɗi a dangane da al'amarin da yake tsakaninta da su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Wanda a yanzu haka a daga bisani ma a takaicen takaicewa 'yan kwanakin nan su kansu waɗansu manya-manyan makamai suka bata daga hannun su kansu jami'an tsaron ƙasa Najeriya, tare da yin watan dabo da suka yi aka neme su aka rasa ƙas da bus. Wannan ya tabbatar da cewa ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya tana da masaniya a dukkanin al'amarin da yake sha a faruwa na ɓangaren al'amarin abin da ya shafi lalacewar tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika sanin hakan ne ya matuƙar ba wa mutane mamaki tare da jefa mutane a nazari wajen ganin cewa shin yaya za a ce wai an nemi a makaman jami'an tsaro guda na cikin ƙasa, wato kuma ƙasa mai girma irin Najeriya, amma kuma a ce an neme su a rasa. Ba na jami'an sojoji ba, ba na jami'an 'yan sanda ba, wanda da farko na jami'an 'yan sanda aka ba da sanarwar cewa sun bata, wanda daga bisani aka bayyana cewa ai har da ma na jami'an sojojin ƙasar Najeriya. Sai kuma da kayin wannan al'amari aka fara fito da waɗansu hanyoyi yayin da ake so a manta da wannan labari, ci gaba da ɗaukar wani sabon lale, domin kuwa wai su jami'an tsaro suna ganin idan aka kawo da hankalin mutane da kan irin wannan lamarin, wai za su fi samun farin cikin yin ci gaba da gudanar da bincikensu, za su ci gaba da gudanar da bincikensu ba tare da sun tsaya ba wajen ganin cewa sun kama dukkanin wani wanda ake zargi a matsayinsa na mai laifi. A hakan dai su kansu jami'an tsaron ƙasa Najeriya suke wajen ganin cewa kuma sun dakatar da dukkanin wani mai laifi, to fa lallai babu shakka sai sun zamo abinsu in sirri ne, wato shine abin da zai fi kyau sannan kuma zai fi tsari a cikin ƙasar ta Najeriya, inda waɗansu suke goyon bayan irin wannan aiki na 'yan sandan ƙasar Najeriya, waɗansu kuma suke ganin cewa kamar fa ana ɗaukar wuƙa ne a dafawa ciki, wato dai ana ganin cewa hakika lamarin 'yan ta'addan ƙasa Najeriya babu ranar da za su daina aiwatar da ta'addancin. Haka kuma su ma sojojin ƙasar Najeriya bai kamata a ce sun bar su ba, inda dai suna ganin cewa sun kai su hana Najeriya zaman lafiya, su ma me zai hana a hana su zaman lafiya, a tabbatar masu da cewa gwamnatin ƙasar Najeriya ba sa'ar su bace, sannan kuma dukkan wani mutumi da yake a cikin ƙasar Najeriya ba tsaran su ba ne, ko da a ce jariri ne kuwa, wajen ganin cewa sun cutar da lafiyar sa, to fa lalle gwamnatin ƙasa Najeriya ba za ta bari ba. Da wannan ne ake roƙon shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da kuma abin da ya shafi su Bello Kacalla Turji, domin kuwa su ne waɗanda suka zamo togaciya a dangane da al'amarin da ya shafi a zaman lafiya a al'ummar ƙasa Najeriya, wanda su suka hana wannan zaman lafiya baki ɗaya, kuma suka bayyana cewa suna yin hakan ne da sani kuma tare da gayya. To masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan shine labarin da muke ɗauke da su akan su kansu 'yan ta'addan na cikin ƙasar ta Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.